An fahimta? To akwai wata hikima ta Allah cikin wannan. Shi isa daga malamai akwai wanda ya sa wa littafinsa suna da fiqhul khilaf. Fiqhul khilaf wato fiqhu na sabanin mazhabobi, da ya kai wa malamin sa ya duba masa, tun daga sunan littafin ya mai canceling. Yayi canceling din al khilaf, ya ce al khilafu wannan kalmar akwai salbiya a cikin ta. An fahimta? Ba lafazi ne ijabi ba, lafzun salbi al khilaf. Sabani saɓani kullun kamar kana hada madahibun ne suna kishiyantar juna. Sai ce cire khilafu ɗin nan ka sa as-sa'a, fiqhu as-sa'a maimakon fiqhu al-khilaf. Me as-sa'a? Yalwa. An fahimta ai? Da haka fiqhu ne na yalwa, ba fiqhu ne na saɓani ba. Shi yasa usulu na madahibu ai ɗaya ne, a furu aka samu bambanci, amma usulun mu duka ɗaya ne. An fahimta? Yawwa, da haka Allah muna gode maka bisa wannan zaɓi da kai mana. Kuma za ku ga tsarinmu shine babu ta'assubanci cikin riko da mazhaba. Sau da yawa mukan yi fatawa a wajen malamanmu, su mana fatawa da wata mazhabar daban. Wannan ya nuna ba sa ta'assubanci da wannan mazhaba din. A nan za a ce maka mazhaba kaza tafi, ko a ra'ayin malamin ko a gamsuwarsa. An fahimta? To wannan ita ce fahimta ta gaskiya ta addini, ba fahimta ta ra'ayin riƙau ba ko kuma fahimta ta ta'assubanci ba. Kamar sati 3 ko 4 da suka gabata, bana ƙasa, ina ƙasar Pakistan. Na shiga Pakistan, su kuma al'ummar ƙasar Pakistan ahnaf ne, Hanafiya suke, ahnaf ne. To daman mu tun a gida rainan da aka yi mana shine duk inda ka je ka yi mazhabar mutanen wajen, shikenan suka zauna lafiya. Wannan ita ce tarbiyyar da aka yi mana a gida. Da haka ina zuwa rikidewa ne na koma ba Hanafi zalla. Da haka Hanafiya ta ne har na dawo gida, sai da na dawo na dora da Malikiya. Ba shikenan ba, riƙe hannu ake yi, ina zuwa na riƙe. A gida saki nake yi, amma ina zuwa riƙe hannaye na ne. An fahimta ai? Rike hannaye na ne. Wannan kuma shine tsari. Yaman da muka zauna a Yaman har muka yi rayuwar Yaman muka gama, riƙe hannu muke a sallah. Da muka danan kuma muka saki. Dan Allah akwai fahimta kyakkyawa irin wannan? Kowa ka gani da duk abin da yake yi a tsarin waɗannan mazahibu duka yana da hujja, yana da dalili. Yawwa, addinu yusrun, ba wani abu ne na tashin hankali jama'a. Burin mu dai yau a ce kowa ya gamu da Allah lafiya ya shiga aljanna. Ayi ibadar ma shine abin da ake buƙata, ba wai rigimar ma ya za a yi ta ba. A'a, amma zo a yi ibadar, amma faɗaɗa da'irar masu ibadar ya zamo a rinka shigowa musulunci a kullum. Mu wannan shine tashin hankali, mu ne shine abin, shine hammun mu, shine damuwar mu a koda yaushe. Mu koma cikin karatu. To wannan littafi da zai mana bayani kan ibadodi da mu'amaloli, sai malai ce liyan tafi'a bihal wildan, saboda ƙananan yara su amfani da wannan littafi ya amfanar da su. Liyan tafi'a, dan su amfana da wannan littafi. Ku ji ba, wai an rubuta al-muqaddimatu al-izziya, an rubuta ta ne dan yara. Liyantafi'a biha alwildan wa nahwuhum, dan ƙananan yara su amfana da wannan littafiya ta al-muqaddimatu al-izziya wa nahwuhum, da makamantan yaran. Su waye makamantan kenan? To alwildan jam'u walad, ana jam'in sa akan wuldu, ana jam'in sa akan auladu, ana jam'in sa kan wildanu. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. To idan an yi wannan littafi dan yara, yaran irin na wancan zamanin, to ya manyan suke kenan? Yau yara ne suke yin sa? To wannan shi zai nuna ma tazarar take tsakanin zamaninmu da zamaninsu. Wannan shi zai nuna maka irin yadda mutanen da suka nemi ilimi da irin yadda na yanzu suke sakaci, in dai har an rubuta wannan littafi ne dan yara. An fahimta ai? To ai ba muqaddimatu ba izziya ba jama'a, risala ma dan yara aka yi ta ƙwarai da gaske. Lima raghibta fihi min ta'limi dhalika lil wildani. Ba haka shi Ibnu Abi Zaid yake faɗa ba, Alqairawani, lokacin da Mahraz ko Muhriz ya nemi ya rubuta masa littafi, ai ne ma aka ya rubuta, ba kawai biro ya ɗauka alƙalami da tawada ya rubuta risala ba. A'a, ne ma aka ya rubuta dan yara a rinka karanta, yara su koyi addini. To shine yake gaya masa, fa innaka sa'altani an aktuba laka shay'an an wajibi ko jumlatan mukhtasaratan an wajibi umur diyanati, zuwa ƙarshe dai ko.
Min mu'akkadiha wa nawafiliha alwajib. Gashi nan dai a can ƙarshe ma ya kuma maimaitawa, wa aula ma raghiba bihi an-nasihuna, ko wa raghiba fihi ar-ragibuna, aha, isalul khairi ila qulubi auladil muslimina. Gashi na muqaddimar risala cewa an rubuta ta ne saboda yara masu tasowa. Lalle wannan ƙalubale ne babba kanmu. An fahimta ai. Risala mutum nawa ta furfurtar? Na'am. Kuma da ana kan tsarin da ya kamata, cikin ƙarancin shekarun za a nakalci littafin. Ai makaranta ce ba a zuwa, amma duk wanda ya fara karatu da wuri, insha Allah zai sami ilimi da wuri. An fahimta ai. Yanzu duk gashi mu mun shiga cikin wani hawuhum, sai illa man rahima rabbuka. Wani hawuhum ɗin nan fa waɗanda suka makara kenan. Allah sa ba ma ciki. To ko muna cikin mai alkhairi ne, ba a makara da ilimi, ba a makara da ilimi. Insha Allah ta'ala. Yace lakhastuha, na rairayo wannan littafi min kitabi, daga littafin da na rubuta, inji shi wato Sheikh Abu al-Hasan Ash-Shadhili, min kitabi al-musamma bi Umdati as-Saliki ala madhhab al-Imam Malik fi al-ibadat wa ghairi dhalik. Akwai littafi da ya ce wato shi yayi summarizing daga cikin sa, ya zabo ya rairayo wato abin da yayi wannan littafi, kamar summary ne na Umdatu Salik. An fahimta? Summary a haka. Amma Umdatu Salik, akwai Umdatu Salik tasa, akwai mafi shura Umdatu Salik wa Uddatun Nasik ta Ibn an-Naqibi al-Qahiri al-Misri. To ba wannan ba. Ba Umdatu Salik wa Uddatun Nasiki ba, a Umdatu Saliki ala madhhab al-Imam Malik fi al-ibadat wa ghairi dhalik. Wa sammaytuha, da haka da ya rairayo wannan littafi daga cikin wancan littafi babba nasa wanda ake kira da madogaran mai tafiya bisa mazhabin Imam Malik cikin bayanin ibadodi da wani haka, sai ya ambaci wannan littafi, wannan samari da al-muqaddimatu al-izziyya lil jama'ati al-azhariyya, littafi wanda yake wato abin dangantawa zuwa ga garin da ya rubuta shi. Al-izziyya nisbatun ila suwaiqati al-izzi. Akwai unguwa da ya zauna, an fahimta, yankin da ya zauna a Misra, sunan wajen Suwaiqatul Izzi. Da haka nisbatan ila al-Izzi, nisbatan ila tilka al-hara, aka kira littafin da al-Muqaddimatu al-Izziyya. Misali ni yau a ce na rubuta littafi a unguwar misali Tunga, an fahimta, sai na sa masa al-Muqaddimatu Tungawiyya. An fahimta? Na'am, al-Minawiyya. To al-Muqaddimatu al-Minawiyya, waɗanda ba sa Tunga har kishi ya kama su. To ai daga Tungan kuke kuka tafi kuma ina ne. To al-Muqaddimatu al-Minawiyya, shi garin Mina ai gari ne mai albarka. Ai duk garin da addini ba zai cika ba sai an faɗe shi, ko da ba shi ake nufi ba. Ai wannan garin ya kamata ku yi alfahari. Mutan Mina, ku gode wa Allah. Aikin haji ba zai cika ba sai Mina, sai an je Mina. Mina sha'ira ce daga cikin sha'airu na haji. Haka ne? Sai an je can an kwana har uku dan aje jamaratu. To waccan Minar sirrinta yana nan insha Allah ta'ala. An fahimta ai. Zaka ya kamata duk 'yan wannan gari su ringa alfahari da wannan. In ka ce me na kai tsaye sai an tuna Allah subhanahu wataala. Saboda me za a tuna haji, sha'ira mafi girma daga cikin wato sha'airu na addini. An fahimta? To ku kun sami alfalu na kamanceceniyar suna, ko da ku taku minan ban san me take nufi ba, amma dai muna roƙon Allah sirrin da yake can ya kawo shi nan. Sirrin da yake Mina ta asali, Mina ta Makka, Allah ya kawo shi cikin minan mu ta Neja. Bimina, an fahimta, munaman ammahu mannan alaihi bima tamanna. Bimina munaman ammahu mannan alaihi bima tamanna. Wannan baiti na ne. To yadda na yi shi a can, bimina munaman ammahu mannan alaihi bima tamanna, na ara muku wannan baitin a yau. Kuma ina roƙon Allah sirrin da yake can Allah ya fashe shi a nan. Amin ya rabbal alamin. Da haka lil jama'ati al-azhariyya, saboda jama'a wacce take ta Azhar, wato al-muntamiya ila al-Azhar al-Sharif, mustamilatan ala ahada ashara baban, babi 11 ne a cikin wannan littafi mai albarka. Babi na farko tsarki ko at-tahara, babi na biyu as-sala, Babi na uku az-zaka, zakka. Babi na huɗu as-sawm, azmi. Babi na biyar al-i'tikaf, itikafi. Babi na shida al-hajj, hajji. Babi na bakwai al-udhiya wal aqiqa, wato layya, mashru'iyya ta layya da kuma aqiqa da ake yi ta haihuwa kenan. Na takwas, babi na takwas an-nikah wa talaq, aure da saki. Babi na tara al-bai'u, cinikayya. Babi na 10 al-fara'id, wato raban gado. An fahimta? Sai kuma abin da ya biyanta da shi na sunan da adabu da kuma tambihi kan sallah, ya rufe da ƙarshe da wato tasawufu, ya dawo gida. An fahimta ai? Eh, to da haka a ringa duba mana mintuna. Albabul awwal fi tahara, kai tsaye mu shiga cikin babi na farko wanda yake bayani a cikin tsarki. Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa, wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran, mun saukar da ruwa daga sama mai tsarki. An fahimta? Alma'u tahuru, shi ruwa mai tsarki, malam zai mana bayani me ake nufi da ruwa mai tsarki. Tare da wato at-tahur a larabci daban da at-tahir, ya kamata mu fara sanin wannan. At-tahur mubalagha ce ta tahiru. Akwai abin da kira mubalagha a larabci. An fahimta? Idan ka ce wannan abu mai kyau ne, sai ka ce wannan yafi kyau ko wannan shine mafi kyau. An fahimta? Ko a kyau ba abin da ya kai kaza. Kun ga mataki mataki ne. An fahimta ai? Da haka da abin da ya zo ala wazni fa'ul ya zo ne bisa siga ta mubalagha, mafi tsarki kenan. An fahimta? Da haka malam zai mana bayani me ake nufi da alma'u tahur, ruwa wanda yake mafi tsarki ko kuma ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ma kana Tehran, shikenan ya huta shin mu daina riga malam fassara. Alma'u tahuru, ruwa mai tsarki, ma kana Tehran fi nafsihi, shine ruwan da ya kasance mai tsarki a karan kansa, mutahhiran li ghairihi, mai tsarkake waninsa. Me ake nufi da ruwa mai tsarki a karan kansa? Shine ruwan da in an ce ruwa kai tsaye abin da zai zo maka kenan, bi ma'ana wani abu bai shige shi ba, ainihin asalin ruwa. An fahimta? Bisa wani istilahin suna kiransa da alma'ul mutlaqu. Alma'ul mutlaq, ruwan da in an ce ruwa kai tsaye zai zo kwakwalwarka ba tare da wani abu ya shige shi ba, shine alma'ut tahuru. Sannan bayan kasancewarsa mai tsarki, mai tsafta, wani abu na najasa bai shige shi ba kwata-kwata, sannan ya zamo mutahhiran li ghairi, mai tsarkake waninsa, mai tsarkake waninsa. Daga lokacin da kai amfani da ruwa ya kauda najasa, ya tsarkake ka ko bai tsarkake ka ba? Ya tsarkake wannan najasar ko bai tsarkake wannan najasar ba? Da haka wannan lokacin ruwan ya zamo a karan kansa mai tsarki, sannan mai tsarkakewa ga reka kai da kai wanka da shi ko ka kauda najasa da shi. An fahimta? Anan nake mamakin masu jin rashin daɗi idan an kira Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki mai tsarkakewa. Gashi a fiqhu ana kiran wani Allah da mai tsarki mai tsarkakewa, duk kuma al'umma ta yadda da wannan bisa sabanin mazhaba, bisa sabanin aqida. Mun yadda da cewa ruwa yana da tsarki a karan kansa, kuma za mu yi amfani da shi ya tsarkake inda ko wurin da muke so ya tsarkake. An kira ruwa da alma'u at-tahirul mutahhiru. Sai ka ce da annabi at-tahirul mutahhir, sannan wani girarsa za ta tashi, kishin tauhidinsa zai motsa. An ce da annabi mai tsarkakewa, Allah shi yake tsarkakewa. A'a, mataki mataki ne, ana nufin sila ta tsarkakewa Allah subhanahu wataala. An fahimta ai? Sila ta tsarkakewa Allah subhanahu wataala. Mun sani Allah ne yake yin komai, Allah ne yake yin komai. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa yake faɗa cewa huwa alladhi ba'atha fikum ko fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, sai ya ce wa yuzakkihim. Me ma'anar yuzakkihim? Ya tsarkake su, ya tsarkake su. An fahimta ai? Da haka ga ruwa ma ana kiransa da al-mutahhir. Sai malaki ba misali kama il bahri, kamar ruwan kogi. Kun ga ruwan kogi ai ruwa ne wanda yake tabi'i, ba abin da yake wato gurbata shi sai in an samu abin da ya shiga din. Amma ainihin asalin ruwan abu ne wanda yake mai tsarki. Wal bi'ri, da ruwan rijiya, wal matari, da ruwan sama. A cikin waɗannan ruwayen idan ana yi wa ruwa jam'i, al'adar mu ta Hausa ta Kano ruwa ruwa ne, ba a yi masa jam'i. Amma Sakkwatawa suna yi, duk da su ma sun ce sai idan ruwan ya zama kala kala sai su ce ruwaiwai, almiyahu kenan, sai ce ruwaiwai. To a ruwai wannan guda uku wanne ne gaba? Ruwan kogi ko ruwan rijiya ko ruwan sama? Na'am, ruwan sama ne gaba ku? To mu je a haka. Idan lam yataghayyar shay'un min awsafihi thalatha. An fahimta? Wato duka waɗannan ruwan da aka faɗa, da ruwan rijiya da ruwan kogi da ruwan sama, in har ya zamo siffofin ɗaya daga cikinsu Bai sauya ba. Al-awsaf al-thalatha, ɗaya daga cikin su.